Wato ya kallafa wa kansa ne abin da ba zai iya yi ba. Allah yana faɗa: la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina ma laifin 10 ko 20 ko 30 ko abin da ya kama da wannan, amma azumi 1000 da yawa. Wannan wani mukami ne haka, gwamna ko shugaban kasa? Lallai lallai wannan kujerar babba ce. Eh, wannan kujerar babba ce. Ya kamata wannan fatawar kafin a yi ta sai yan makaranta sun fito da bukatunsu tukuna, ji wacce za a iya ɗauka. Wato ya yi istighfari ga Allah bisa wato wannan kuskure da yayi, kuma a wannan lokacin tsananin wato san biyan buƙata ne yasa shi wannan. An fahimta? Da haka a yau gashi buƙata ta tabbata, to ya iyayi ya ga cewa wannan kujera ya biya wannan bashin da tafiyar da ita yadda Allah yake so. An fahimta? Tunda azumi ka ce za ka yi, to za ka iya musanyawa da ciyarwa. An fahimta? Sai ka ciyar da bayan Allah da kuma istighfari. In Allah ya dube ka, shikenan, sai zama ka ci da kujerar ka samu, kuma ka samu hatta na ladan azumin naka, ladan niyyar naka, dan Allah zai dube ka. Kuma Allah ghafurur rahimu ne, kuma ra'ufu ne, mai jin kai ne ga bayansa. Eh, da haka wato fatan mu Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Da haka wannan shine muna bayani akan wato saɓani. An fahimta? Saɓani cikin alƙibla, saɓani cikin ibadu, saɓani cikin kaza, saɓani cikin kaza. Duka me zai mai da mu kan turba ta gaskiya, turba ta daidai? Shine littattafan da Allah ya aiko da su. Su za su ce ga yadda za a yi a cikin abu. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Da haka wa makhtalafa fi illa alladhina utuhu. Babu wanda suka yi saɓani a cikin littattafan da Allah ya saukar sai waɗanda wato aka ba wannan littattafai min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Bayan wato dukkanin wasu ayoyi sun riga sun zo musu, sun riga sun tabbatar da cewa lallai fa abin da aka turo ɗin nan gaskiya ne. An fahimta? To amma mai dan zaluncin da yake tsakaninsu da kiyayya da gaba, ita ce daman dan bata komai. Ko saɓani ne kuka ji ya faru wanda babu gaira babu dalili, to ku bincika, za ku ga san rai ne, za ku ga san rai ne. Da haka su suka yi saɓani a ciki. Fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi idni. Dan haka sai Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da waɗanda suka yi imani cikin abin da suka yi saɓani na gaskiya da mai da nufinsa. Abin da ake nufi a nan shine wato saɓani na gaskiya Allah yana cikinsa, saɓanin san rai shine wanda Allah baya ciki. An fahimta? Saɓani na san zuciya da san rai shine wanda Allah baya ciki, kuma baya datar da waɗanda suka yi wannan saɓani din. Amma ya zama saɓani ne akan gaskiya, kowa yana da kyakkyawar zuciya, to bi idnillahi ta'ala za a samu daidaito, za a samu gyara. Shi yasa ko a waccan aya da Allah yake faɗan yadda za a gyara zamantakewa ta aure lokacin da ya zamo wato an samu rashin jituwa tsakanin miji da mata, ai kun ga me Allah yake faɗa: fab'athu hakaman min ahlihi ko wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. In an tashi wannan zama na sulu wanda za a yi tsakanin wato miji da mata, ya ce to a tura wakilai daga ɓangaren kowanne, amma fa in har kowanne daga cikinsu sulhu yake so, gyara yake so, to lallai Allah zai sa hannu a cikin wannan abu, gyaran zai yi. Mafhumul mukhalafa, muddin kuma ba gyaran suke so ba, to ba za a samu tawfiki daga Allah ba. An fahimta? Da haka wato ana buƙatar ko da saɓani ne ya zamo saɓani na gaskiya, saɓani akan gaskiya dan Allah, sai Allah ya shiga cikin al'amarin. Amma duk abin da ya zamo akan son zuciya ne, to fa Allah ba zai shiga cikin sa ba. Eh, ku dai duba gani, ai saɓanin fahimta ai ba yau farau ba, tun daga farkon musulunci aka fara shi. Saboda ai ko ƴan yatsun mu ba daidai suke ba, wani yafi wani, haka ne? Turawa suka ce wai even identical twins are different, ko ƴan biyu daban-daban ne, ciki ɗaya suka fito amma wannan halinsa daban, wannan halinsa daban. To haka komai yake, ballantana kuma wato malamai ko kuma jagorori na al'umma. Haka dole wannan zai wannan fahimtar, wannan zai wannan fahimtar. Yanzu ku duba dai su farkon waɗanda Aka fara koya musu musuluncin, almajiran manzon Allah, sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, su suka nakalci musuluncin kai tsaye da gare shi. Haka ne? To amma ku duba ku gani yadda suka rinka saɓani a tsakanin su kin fahimta addini. Wannan ya kore gaskiyar su, ya kore tabbatar addini, addinin gaskiya daga an yi saɓani a ciki, ya kawar da soyayya da jin kai da yake tsakaninsu? Bai kawar ba, bai kawar ba. Da haka sun yi saɓani cikin matsaloli mabambanta. Abinda kuma zai baku mamaki, a wasu daga saɓane saɓanen ma kuma kowa sai zama mai gaskiya, kowa sai zama mai gaskiya. Yanzu dai ku ɗau hadisin Banu Qurayza. Hadisin Banu Qurayza, kun san Banu Qurayza ai ko? Ɗaya daga ƙabilu na Yahudawa guda uku wanda suke zauna a garin Madina. Akwai ƙabilu guda uku wanda Annabi ya zo ya tarar da su a Madina. Akwai Banu Quraiza, akwai Banu Nadiri, akwai Banu Qainuqa. Su ne ƙabilu guda uku wanda Annabi ya tarar a Madina. Waɗannan ƙabilu da kuke gani, daga baya sai da suka dawo suka yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma ya aminta da su, bayan an zauna an samar da constitution, an samar da yarjejeniya ta zaman lafiya, yarjejeniya ta zama na wato community guda da society guda ɗaya. Amma me, da ƙarshe aka rinka zagowa ana hure musu kunne. Da ƙarshe sai ya zamo suka da suka munafunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan sai da aka yaƙi ma aka rispa su, suka munafunce shi bayan an ba su amana, an aminta da su, an yarda da su. To Banu Quraiza, akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbansa umarnin cewa la yusalliyanna ahadun al-asr illa fi Bani Quraizata, kada ɗayan ku yayi sallar la'asar face ya je Banu Quraiza. Da haka sahabbai suka yi harama suka tafi kabilar Banu Quraiza. A hanya sai sallar la'asar ta kama su, ga kuma Annabi yana cewa kar ku sake ku yi azahar sai kun je Banu Quraiza. Sai tafiyar ta rabu biyu. Wasu daga sahabbai suka ce, to Annabi fa ya ce kar mu sake mu sallar la'asar sai mun je Banu Quraiza, mu ba la'asar ba ko magariba ce za ta yi, ba za mu yi la'asar ba sai mun je Banu Quraiza. Fahimta su kenan. Wasu kuma suka ce a ba yana nufin haka ba, saboda ai ita sallah tana da lokacinta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, idan lokacin sallah yayi aje ayi ta. Da haka Annabi ba yana nufin ko da sallah ta same mu ta la'asar akan hanya kan mu yi ta ba, a'a, yana nufin mi maza maza, mi sauri mu je Banu Qurayza kafin sallar la'asar. An fahimta? Sai tafiyar ta rabu biyu, wasu suka tsaya suka yi la'asar, wasu kuma sai da suka karasa Banu Qurayza suka yi sallah. Da aka je aka gama abin da aka yi, aka dawo aka kawo kes kotun koli, aka taho gaban shugaban sallallahu alaihi wasallam, ga abin da ya faru. Maganar da kai wato an mata fahimta biyu, wasu sun tsaya sun yi sallah, wasu kuma sai da suka je can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murmushi. Kun san shi ba dariya yake, murmushi yake sallallahu alaihi wasallam. Sayyidun dhihkuhu tabassumu wal mashyu al huwaina wa nawmuhu al ighfa'u. Wato shi murmushi yake, baya dariya, kamar yadda wato yana juyawa gaba ɗayansa ne baya waiwaye, kamar yadda yake tafiya a sannu a sannu yana cirawa, kamar yadda baya bacci rintsawa yake, a rintsawar kuma idanunsa ne take rintsa, kamar yadda ke faɗa, ba zuciyarsa ba, zuciyarsa a farke take a koda yaushe. Da haka da aka kawo kes gabansa yayi wannan murmushi, sai ya ce to ai banda abun ku, ai kowa yayi daidai a cikin. Da haka ya musu tamfi, ya zamo ya daidaitar da kowa, ya ce kowa ya daidai, kowa ya daidai. Fahimta? To wannan yana fahimtar da mu mai, yana fahimtar da mu cewa lafazi ɗaya zai iya haifar da saɓani, kuma a saɓanin kowa ya zamo akan daidai. Dan gashi shi yasa ba wata firka ta addini wani ɓangare aka ce su kaɗai ne akan daidai, babu. In dai zaka yi wa kanka adalci. Alfirqatun najiya, akwai abin da ake kira alfirqatun najiya, wato tawaga wacce take a batsiratarwa ko tsiratacciya. An fahimta? Shiryayya, tsiratacciya. Yanzu akwai wata firka da ta isa ta kira kanta da alfirqatun najiya? To wace firka ce? Wata firka ce? Fala tuzakku anfusakum litanan huwa alamu biman ittaqa inna akramakum indallahi atqakum. Ita ma tana nan. Da haka kar ka tsarkake kanka ce kai kai ne wane, ko tafiyar ka ita ce wane, ko in ba ƙungiya kaza kake yi ko tafiya kaza ba, to ba dan aljanna ba ne kai. Ba wanda yake da wannan garantin, dan ba wanda Allah ya aiko, wanda Allah ya aiko kuma bai ma san ƙungiyar ka ba. Da haka firqatun Najiya, ko kun ga malamai suna cewa alfirqatun najiya, ana nufin annajiyatu inda Allah, ba wai a wajen mu ba. Mu gane wata tawaga ce ta wacce ce ta kirki, wacce ce ba ta kirki ba, wacce ce ta aljanna, wacce ce ta wuta. Ba wata tawaga wacce dukkanin ta zaka ce wannan tawaga duk ɗan aljanna ne ko wannan duk ɗan wuta ne, saboda mai Allah shi kaɗai ya sani. Abinda muka imani da shi shine ba inda ba wato na kirki, sannan ba inda babu ba na kirki ba, wanda ba na kirki ba. An fahimta? Ba inda babu na kirki, haka nan ba inda ba kishiyarsa. Wannan ya kamata kowane musulmi ya imani da wannan. Kuma meye wai laifin idan dukkanin al'umman nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da irin sabanin da yake tsakaninmu a fahimta da addini da aqida da kuma mene, mu shiga aljanna? Wai meye laifi a cikin wannan? Muna da wata matsala in wani wanda muke saɓani da shi ya shiga aljanna? Ba mu da wata matsala. Da a ce in aka sa shi a wajena za a sa shi, zai occupying space ita shi da matsala. Amma kowa aljanna daban, kowa gidansa daban. Da ka ba mu da wani ciwon kai, kowa ya shiga aljanna. Kamar da nufi kullukum yadkhuluna aljannata wa yadkhulu aljannata illa man aba. Kullukum yadkhulu aljannata illa man aba. Na ya faɗa, kowanne daga cikin ku shiga aljanna sai wanda ke kawai, sai wanda ya shi kadai ne. Da haka mu mune wa dukkanin musulmi fatan alkhairi, duk da saɓanin da yake tsakanin mu, amma duk wanda muka haɗa alƙibla da shi, muka kalma la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, muna kallon sa a matsayin musulmi dan uwanmu, kuma muna mai fatan alkhairi. Wannan shi muna mai addu'a ta alkhairi. To ai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana da muke yi, da kuma allahumma ighfir li jami'il muslimin kaza kaza jami'il muslimin, kace baka san cewa ya shigo ba? Na'am, ya shigo. Da kuma ita ce turba ta gaskiya. Eh, da haka wallahu yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allah shi ne wanda ke shirye da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Allah ka shirye da mu zuwa ga wannan.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول.
Allah yana cewa am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Ay min muzlimi karatuna da Warshu da shi sa in na tashi mai da aya wani zubin na kan an fahimta.
Na'am.
Walamma ya'tikum ni na ce walamma ya'tikum. To inda wanda suke so su nakalci ruwayoyin biyu, shi a ruwayarsa in wanda yake so ya nakalci Hafsu an Asim sai ya nakalci ta daga gare shi, wanda yake so ya nakalci Warshu an Nafi ni kuma sai wance wato bai ci ta daga gare shi.
Na'am.
Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa shin kuna zaton za ku shiga aljanna ba tare da irin abin da ya samu mutanen farko ya same ku ba? Ba tare da kun ji me ya faru a da, me ya faru a jiya, dan kuma ku shirya, dan wani abin in ya zo muku ku shirya masa. Ku san cewa wato ibtila'i na Allah, Allah yana jarraba bawa ne dan ya ga gaskatarsa a imani. Da haka ku kwanda sanin cewa yadda aka yi wa mutanen farko kuma ba za a yi muku. Eh, misali na waɗanda suka gabata bai zo muku ba? Irin abin da ya faru ga wanda suka gabata bai faru gare ku ba? Kuna tunanin za ku tabbata mu'minai a haka? A'a, ba za ku taɓa tabbata mu'minai ba sai irin abin da ya faru da su ya faru da ku. An fahimta?
Na'am.
Matsalul ladina khalaw min qablikum. Eh, misalin nan na waɗanda suka shuɗe kafin, massatuhumul ba'sa wa dharra, sun shiga cikin wato dukkanin tsanani na talauci. Talauci ya same su mai tsananin gaske, wadarra'u, da kuma cuta ita ma mai tsananin gaske, wa zulzilu, sannan an girgiza su, an jarabce su a cikin imaninsu, hatta ya kula rasul wallazina amanu ma'ahu mata rasulullah, har sai da manzo da wanda suke tare da shi suna tambaya yaushe nasarar Allah za ta zo.
Allah ce ala inna nasrullahi qarib. Lallai nasrar Allah tana kusa, tana kusa. Dagar da aka yi wajen kafa addinin nan ba karama ba ce. Mu gode wa Allah, mun same shi a bagas, mun same shi a bagas, alhamdulillah. Jihadi da kuke gani, wato kamar da Allah yake faɗa, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Akan fa jihadi Allah yake magana, akan jihadi Allah yake magana, saboda koda da ganima kuma akwai mutuwa. An fahimta ai? Gaba kura baya shi aiki, kadangaren bakin tulu ne. Daga duk wani wanda ya fita filin daga, ko ganima ce a ransa fa, tallabai da ransa, ransa ya dora akan fefe akan ta ne, ko ya dawo ko ba ya dawo ba. Ta mawaƙi yake cewa ko mu dawo ko ba mu dawo ba, ba za mu bari kafiri baya ba.
Ƙara lafiya.
Da haka idan muka koma tarihi za mu ga irin wahalar da aka sha wajen kafa wannan addini. Nan ba farko dai shi wanda ya zo da addini gaban mu sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku gani, ya taso cikin maraici. Duk wani wanda za a nuna ce ai wane ne gatansa, ku ƙyale shi, ba da ban wane ba, ai da mun mai kaza, ko kuma bari wane ya tafi, bari wane ya mutu, bari wane ya kau, mi mai kaza, mi mai kaza. Daman dai wato riga da ake ado, wato uba da ake ado da shi, kamar da Bahaushe ke faɗa, da uba ake ado riga a nema a kasuwa ko? Shi mahaifinsa sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah alaihi salam, shi tun da ya gama sauke risalarsa, saƙonsa na sanadiyar zuwa shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karɓe shi. Tun shugaba na ciki ya karɓi kayansa, saboda me? Ya gama wazifarsa. Ita kuwa Sayyidatuna Amina, ita ma daidai lokacin da uwa za ta yi farin ciki ta nutsu bisa tasowar ɗanta, ta ga cewa wato ya tsallake mataki na wato ƙarancin shekaru, an fahimta, ya fara girma, ya fara tasawa, ita ma ana kaiwa wannan matakin sai ya karɓe ta. To kakan nasa shi ma da ya koma hannunsa, wanda ake ganin shi ne gatansa, shi ma bayan 'yan shekaru Allah ya karɓe shi. Babbansa shi ma haka, lokacin da aka bige kujen daga, lokacin da aka fara da'awa, aka fara haɗuwa da ƙalubale ta gida, ta waje, ta ciki, ta ko'ina, a lokacin shi ma sai Allah ya karɓe shi. Kuma a shekarar da matarsa wacce ta tsaya tsayin daka ita ba don ta ga cewa ta taimaka masa, ta tallafa masa, a shekara ɗaya Allah ya karɓe su, shekara ta 10 bayan aiko sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kira wannan shekara da Amul Huzn, shekarar baƙin ciki, saboda kamar addini ya so ya rasa kafar dama da hagu ne. Allah ya karɓe ta ita. Duk Allah me yake so ya nuna wa duniya? So yake nuna wa duniya cewa shine mai yi, shine gatansa, ba wani ba. Duk wani wanda za a nuna ce shine gatan ma'aiki, ba da ban shi ba da an yi kaza, da an yi kaza, ce to taho zuwa gare ni, na bar shi shi kaɗai, in kun isa ku taɓa shi. Allahu ya'simuka minan nasi.
Allah.
Da haka ya tsaya da kafarsa da tsayawar Allah. Aka zo aka kafa addini bayan gwagwarmayar da aka sha. Ku duba ku gani, prison sai da aka shekara 3 musulmai suna cikin prison. Shi mu Abi Talibin da za ku ji ana faɗa, kwazazzaban Abi Talib, ai kwatankwacin prison ne a yanzu, saboda muhasara ce, hisari ne. A zo a kewaye ku, kamar mu yanzu muna cikin makarantar nan, ga gate ga komai, a kewaye mu a sa mana sojoji, ba fita ba shiga, ba wata mu'amala da wani zai je a waje, ba wanda zai shigo nan ya wata mu'amala. Ba za a siyar mana ba, mu ma ba za mu siyar ba, ba za mu siyo ba, ba za a yi kasuwanci ba, ba za a yi auratayya ba. Suka haramta komai, har wai suka tsaya su aka yi rubutu, aka yi stamping, aka je jikin Ka'aba, sai da aka shekara 3 a cikin wannan yanayi. Abinci ma ba su yadda a shigo da shi ba. Shekara 3.
Allah.
Wahala kan wahala kan wahala. In ka ɗauko sahabban waɗanda wato ba su da ƙarfi, wanda ake ganin masu rauni ne, ko wanda da bayin wasu ne ma a cikin su kafiran, ku duba ku gani. Yan Sayyidina Bilal al-Habashi, kuna labarin irin azabtar da shi da aka.
Yadda ake sa shi a bankare shi, yadda kuka ga rago, kamar tandar rago haka ake bankare shi, a ɗauko gingime man dutse a ɗora mai a cikinsa. Tun rana tana wato kabiri sama'i, kabiri sama'i, har sai ta yi sanyi, yana ahadun, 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 ahadun. Kun ji zakiran farko, su ne zakiran farko. Su kuwa alu Yasirin, wanda su ne na farko a ɗanɗanar wato wannan azaba. Su fito da su ake tsakiyar rana lokacin zanzabur. An san zanzabur? Garjin rana. Lokacin garjin rana suke fito da su tsakiyar sahara irin ta Hijaz, a gasa su a gaban idansa. Sayyidina Ammar ibn Yasir aka kashe mahaifiyarsa, kuma wasu tsire ta suka yi da mashi a gaban idansa. Za su ɗaure su, su yi ni rana ta gama wato gasa su ba tare da sun sha makwarar ruwa ba. Shugaba ya zo ya wuce ya musu addu'a, ya ce: "Sabran ala Yasir, fa inna maw'idakum aljanna." Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri ya ku dangin Yasiru. Shi Yasiru ai daga Yaman ya zo. Da ya zo daga Yaman sai ya auri Sumayyatu, ita ce babar Ammaru dan Yasiru. An fahimta? Da haka Banu Makhzum wato kamar su ne iyayen gidansu, to su ne suka riƙa azabtar da su. Da ƙarshe shi ma Yasiru na kashe shi. Shi kuma Ammar da azabar ta yi azaba ta kai ga fansarsa shi ne ya furta wata kalma ko yaya take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya fashi imaninsa. Wuya ta wuya da ta kai shi ya faɗi wannan, a baya so a tirsasawa, a ba har cikin ransa, kuma aya ta zo ta wanke shi. Shi ne illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. An tirsasa shi ne ya faɗi wannan kalmar, amma mai zuciyarsa inda Allah cike take, tumbatsa take da imani. Ku duba irin su Khabbab ibn al-Arat, irin yadda aka azabtar da su. Shi wato duwatsu suke zubawa a wuta, tsakon kwani suke zubawa a wuta su zafi, sai a zo a bankare shi, sai a riƙa ɗora masa ciwi, sai wannan tsakuwa wato ta gama yin sanyi a jikinsa, ta lime cikin namansa, sai a kuma abin da suka riƙe mai. Ga su Suhaibur Rumi, wanda shi daman ya zo Makka ne, kuma Allah ya sa a nan zai yi arziki, ya zo yi kasuwanci, ya tara dukiya da kuɗi da sauransu. Amma har aka zo hijira ma, su burinsu ya za a su raba shi da wannan abu. Da haka ya ce, to in dai za ku bani da imani na, ku bani ni dai na bi manzo na da kuma su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku je, dukiya ce gaban ku, to tana waje kaza, da kadara ta waje kaza, da amana ta waje kaza, ku je na ba ku. In dai za ku bani da ta, ku bani da ga su irin Salman al-Farisi, ga sunan da yawa, da yawa, da yawa. Har kuma lokacin da an yi hijira, kuna labarin hijira na an yi ta ba su ba su, an yi ta zuwa ga Habasha, an yi ta zuwa ga Habasha ta biyu, an yi Habasha ta farko, an yi Habasha ta biyu. Habashan nan ita ce Ethiopia a yanzu da wani yanki na Eritrea. Kun ga Afirka ke. Da aka hijira ta farko, musulunci Afirka ya zo, Afirka ya zo, an fahimta? Sannan aka tafi Madina. To amma me, sun bar addinin musulunci ya huta? A sun raba su da garinsu, mahaifarsu, masana'antarsu, inda suka taso, inda suka saba, inda danginsu yake, inda komai nasu yake. Saboda fa a kafa addinin nan aka hijirar nan. Ita kanta hijirar fa a wannan lokacin fa ba ƙaramin abu ba ne. Saboda me? Ka bi irin wannan hanyar ba guzuri. Sahara ce, sahara ce. Idan kana bin hanyar Makka zuwa Madina, za ka yi mamaki, saboda akwai sahara, sannan akwai duwar wasu. To amma a kan hanya za ka ga akwai wata iska mai zafi. Al'adar su can a yanzu za ga ko ina suna da AC, ko ina mota da ko, saboda irin zafin Hijaz. Ga wanda ya san zafin Hijaz, ƙasar Larabawa, ƙasashen Larabawa nan ba irin zafin ba ne nan. Ina, ba irin zafin ba ne ba. Ai mu muna da ƙasa da sassa wacce tana iya karɓar ruwa, ta karɓi danshi, ta karɓi raɓa, ta ajiye, ta iya bayarwa. Amma su Kana bin hanyar nan kana jin hutun zafi, sai kun sauka a miƙati za ku yi ihrami. In ka ji irin iskar da take kaɗawa a wajen, ka ji kamar wuta ce take share ma kunne.
La ilaha illallah.
Irin zafin ne haka suka keta wannan tafiyar kilomita kusan 400 da wani abu.
Allah.
Kamar daga Kano zuwa Abuja. Masu abin hawa 'yan tsirari ne, mafi yawa kafa ne, mafi yawa kafa ne. Kuma abin salkar ruwa gaba ɗaya, wanda suke da salkar ruwa ma ba su ma ƙirga ba ce. Za ka haka za a zo ana makwarwa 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 makwarwa, kowa ya kurɓa ɗai ɗai.
Allah.
Guzarin ma da za a yi hijirar babu. Suka haƙura, suka bar Makka, suka bar komai na suka tafi can. Mushrikan nan sun ƙyale su? Ba su ƙyale su. A sun raba su da komai, ba su ƙyale su. Yanzu nake gaya muku, Banu Quraizan nan, bayan wato samar da agreement na zaman lafiya da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga baya lokacin yaƙin Khandaq zagayewa aka yi aka siye su. Ya zama suka munafici Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai shine dalilin da sa aka yake su. Saboda me? Sun fito suna so za su haɗa kai da Quraysha a zo a yaƙi. Aka samu wanda annabi, wanda suka zo suka musulunta, kuma annabi ya tura suka shiga tsakani, aka yi hikimomi, ya zama da ƙarshe ba su samu nasara. Da haka Qurayshawa, ko na ce wato mushrikan Makka, sun biyo ta can, sun biyo ta can, sun duk wata hanya da za su yi ta musgunawa. Hatta na yaƙi da aka zara kan sakari, wanda ina jin ita ce aya ta gaba. Kutiba alaikumul qitalu, ita ce bayan wacce za mu yi yanzu. Muna kan masatumul ba'sa wa dharra, muna ba da misali na irin tsanani wanda aka shiga da irin gugurmaya da shan farcu wanda aka yi. Ku duba ku gani, yaƙin da za a fita a ce runduna 10,000 ta zo tana tunkarar rundunar da bata wuce 2,000, 3,000 ba. Ta yaya za a yi wannan yaƙin ba da ƙarfin imani ba? Ba zai yi ba sai da ƙarfin imani. Da haka haka aka zo aka rinka gwabzawa, wani ya yi shahada, wani a sare mai hannu, wani a sare mai kafa. Yanzu sai na Jafaru Tayyar,
Na'am.
dan uwan Imam Ali, kuna labarin mai faru da shi a yaƙin Mu'ta. Yaƙin Mu'tar nan da aka zo ana yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, tutar musulunci tana hannunsa. Bisa al'ada kuma in dai aka kar wanda tuta take hannunsa, wanda shine kwamanda, wanda ake kira kafshul katiba ce da Larabawa, in aka kar shi to kamar an karku, kamar an karya yaƙin ne. Kamar yanzu ne da ake yaƙi a ce tsakanin iyaka kaza da iyaka kaza, in dai har aka je aka ɓalle tutar wata ƙasa a wata iyaka, to shikenan kamar an ci galaba a wannan yaƙin. A je a dasa tutar waɗanda suka ci galaba sai su je su dasa. An fahimta? Daga tun a wancan lokacin tuta abu ne mai girma, aba ce mai girman gaske. Daga shi ke riƙe da tutar musulunci a wannan yaƙi. Aka kawo mai wawan sara a hannunsa na dama, irin balbeta ta bakin ƙarfe, hannun ya cire.
La ilaha illallah.
Amma wato zafin raɗin ba ta shi yake ba, ba ta hannunsa ya cire yake ba, ta kan tutar musulunci ta waɗe yake.
Allah.
Hannun yana cirewa ya yi mana ya rungumo ta da hannun hagu.
Allah.
Da ya kula da haka ya kai mai wani saran a hagunsa, shi ma hagun ta cire, ya sa baki ya cake tutar. Sannan wani zo ya tafa. Shi ne annabi ke kiransa da wato at-tayyar. Daga nan aka samu wato lakabin at-tayyar, saboda annabi ya ce Allah ya musanya masa da fuka-fukai guda biyu wanda zai riƙa tashi da su a gidan aljanna maimakon hannayensa.
Allahu Akbar.
Haka daga nan ake kiransa da Ja'faru Tayyar, amma ainihinsa Ja'faru ibnu Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali. An fahimta? Misalai suna nan da yawa, muka ce za mu ta saba a nan, za a yi fami, za a yi ta kuka, an yi dagaggaki iri-iri jama'a. Eh, mazajen jiya kenan. To wannan addini namu ba da wasa ya kafu ba. Da haka shine abin da wannan aya take gaya mana. Shin kuna tunanin za ku tabbata mu'minai ba tare da an jarrabe ku ba da irin abin da ya samu mutanen farko? To ai ba ma sahabban ba, in ka biyo baya baya ka ɗau magabata, ka ga irin ƙalubalen da suka fuskanta a wajen yaɗa da'awan musulunci da koyar da shi, za ka yi mamaki. Kai za ka ci kawai ɗan gata ne kai, roman musulunci kawai ke shi, roman musulunci kawai ke shi. Za ka Allah mun gode maka.
Zaka yas'alunaka 'anil yas'alunaka ma za yunfiqun. Na'am.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun, wasu daga sahabbai suna tambayar ka ya sallallahu alaihi wasallam, me za su ciyar? Suna da dukiya, suna da hali, amma ba su sanya za su da wannan dukiyar tasu ba, wa za su bawa, sannan wani gwargwado za su bayar daga cikin wannan dukiyar tasu. An fahimta? Ciyarwa, infaki wanda ake buƙata gare musamman a cikin wannan wata, muna kira, muna nasiha zuwa ga 'yan uwa, duk wanda yake da ba, in an ce hali ba ana nufin sai mai dukiya mai yawa ba, a'a, ko naira 10 kake da ita ka wanda yake da naira 5. An fahimta? Daga kowa ya tsaya iyayen sai ga ya kwatanta wajen faranta wa dan uwansa, ya ga cewa ya kyautata wani a cikin wannan wata mai albarka. Da haka suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, me za mu ciyar, sannan suwa za mu ciyar da abin da muke da shi? Sai Allah yake cewa kul ma anfaqtum min khairin faliwalidayni. Duk wani abu wanda za ku ciyar na alkhairi, to ga yadda ya kamata ku yi, ga wanda ya kamata. Min khairin dai na farko kenan. An fahimta? Ma anfaqtum min khairin, wannan gaba ce mai muhimmanci, saboda me? Akwai abin da yake infaqi min ash-sharri. Akwai ma anfaqtum min sharri, to wannan ba shi ake magana ba. Saboda me hikimar ka ba wa mutum haram ka jaza masa? Na'am, me hikima? Kamar wani mai wa'azin turmi da yake cewa ya hana talakawa da karɓar kuɗin masu kuɗi. An je an yi badakalar biliyan 1, an zo an maka kunu ana rabawa ƙofar gida, sai ka sha baka sani ba, a lahira a tarkato kuɗin cikin badakalar biliyan 1 ba sai kuma wani. Allah zargi a babun barkwanci. Amma dai abin da ake so, idan mutum zai yi sadaka, to ne daga abin da ke mafi tsarki. An fahimta? Shi sa Allah ce min khairin, daga abin da ke na alkhairi. Kuma min khairin ta ɗau ma'ana da faɗi, ba a takaita ba. Khairu duk abin da ke alkhairi, abinci ne, a'a kuɗi ne, kayan sawa ne, an fahimta, kayan sha ne, duk wani abu wanda in ka ba mutum zai ji daɗi, ya ga cewa kai mai alkhairi. Sai Allah ce min khairin, ya takaita. Dan me? Duk abin da yake na alkhairi ya shigo ciki. An fahimta? Falil walidain, to suwa za a ba wa lambar farko? Allah ya ce iyaye, mahaifa su ne lambar farko, da kuma wanda suke a matsayinsu. An fahimta? Ai ba daban addini wato yana da tsari na umarni cikin komai ba, ai ba ma buƙatar duk wani mai hankali bai buƙata sai an ce masa iyayensa, bai buƙata. Haka ne, saboda muna da kamar su ne, ba mu da kamar su. To shi sa addini ke nanata mana a koda yaushe dan mu san girman su, mu san darajar su. Shi sa Allah ya wato biyanta biyayya ga iyaye da kyautata musu bayan ibada gare shi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce bi wa bil walidayni ihsana. Girman kyautatawa iyaye ya kai haka. Abu na farko bautar Allah, na biyu ya ce bil walidayni ihsana. An fahimta? Da haka iyaye su ya wajaba nan farko a fara kyautatawa, sannan me? Al aqrabin wal aqrabina, da makusanta. Su ma makusantan nan wato bisa mabambantan wato alaƙoƙin, tun daga ƙanni, yayyi, ɗan uwa, duka aqrabuna kenan. Irin yadda lokacin da risala ta zo ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matakin farko aka ce ya fara kiran aqrabuna, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Saboda me? Saboda wato an ce kowa ya sha inuwar gemu ba kamar makogwaro ba. An fahimta ai? Me amfanin wato a kai wa waje kuma ciki tana buƙata? Ba amfanin haka ko? Da haka wannan jan hankali ne ƙwarai, wanda wannan aya tana biyan ta mana da makusanta. Saboda me? Daga mutane kuma akwai waɗanda su kuma Allah ya jarabce su da ba sa son na jikinsu ya samu. Su wato giginya ce, inuwarta tana ba wa na nesa ne, ba ta ba wa na kusa da ita. To kar mu zama haka. An fahimta ai? Eh, in za ka iya ka haɗe duka da na kusa da nesa gaba ɗaya. In ba ka da hali iya na kusan ne, to fara da na kusan tukunna. A babin zakka abin da shi na faɗa, a kai wa Kano kan a kai Makkata. Eh, a kai wa Kano kan a kai Makkata. Eh, da haka wal aqrabi wal yatama, da kuma marayu. Da kuma marayu. An fahimta?
Kusan akwai maraya, akwai maraya.
Na'am.
Nau'i biyu ne. Akwai maraya, akwai maraya.
Allah.
Duk wanda babansa ya mutu ko babarsa ko duka biyun, shin wannan maraya ne? Me hakikanin maraya? Maraya wato yanayi ne. An fahimta? Sannan maraya shekaru ne. Wanda yake yanayin buƙatar tallafawa a lokacin da bai da wanda za su tsaya masa, ko da ba maraya ba ne ba, a matsayin maraya yake.
Na'am.
Shi ne fakiri ko miskini.
Na'am.
Sannan in ba iyayen nasa, to kuma akwai lokacin da zai tashi daga matakin maraya, lokacin da ya kai matakin ya nemi na kansa, ya tsaya da kansa, to a wani lokacin shi ba maraya ba, ya zama maraya, sai ya tsaya ya raya kansa. An fahimta? Da haka wani ya tama da marayu ƙananan yara, shi sa ake da wannan gidan dajin na marayu wanda za ku ga ana ƙoƙarin wato a tallafa musu, a taimaka musu. Shi ma muna kuma kira da duk wasu wanda suke da hali, gidan marayu suna nan a ko'ina, a yi ƙoƙari a kai ziyara. Duk abin da kake ji, duk ƙanƙantarsa, Allah bai da kaɗan, bai da mai yawa, yana kallon ikhlasin ka ne da niyyarka, sai kai ɗan kaɗan ya ninninka maka. Da haka a yi ƙoƙari dan a ga cewa an faranta musu, ma su ji cewa suna da iyaye. An fahimta? Da haka wal masakin, da kuma miskinai, miskinai waɗanda ba su da hali, ga sunan kuma alhamdulillah Allah ya huwace mana su. Dukkan mu nan miskinai ne gaba ɗaya, sai dai mataki mataki, wani ƙaramin miskini, wani matsakaici, wani babba. An fahimta? To amma mun gode maka Allah, a miskinancin namu mu ma muna iya taɓa wani abu, kuma shine abin da ya kamata kawai da ke gani. Wani sabi da ɗan tafarki, ɗan tafarkin nan matafiyi kenan. An fahimta? Matafiyin da ba a gida yake ba, da haka duk wani abu wanda yake na guzurinsa, wato yana kafa kafa, yana tattalinsa. Kuma al'ada ta guzuri wato bai fiye zama wanda wato zai iya riƙe mutum 100% ba, kamar mamurarsa ake, dabara ake, a toshe can, a toshe can, a toshe can. Shi yasa idan matafiyi ya zo, lalle yana buƙatar a bashi wata gudunmawa ko ya ce. Kuma a cikin matafiya za ka iya riskar da 'yan gudun hijira, saboda su ma matafiya ne, sun bar wani waje zuwa ga wani waje. In sana'a ce sun bar sana'a su, in dukiya ce sun bar ta, in kadara ce sun bar ta, sun zo ba su da kowa daga Allah sai manzansa. To ga Allah da manzan suna cewa a yi musu mu'amala kyakkyawa. An fahimta? Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka aikata na alkhairi, lallai Allah ya san wannan. Shi yasa ake cewa wato kamar yadda wata aya take faɗa, akwai waɗanda daga bayan Allah suke yin sadaka, wasu su yi ta a bayyane, wasu kuma su yi ta a ɓoye. To wasu take a ɓoyen tafi, saboda me? Saboda ingantar niyya da ikhlas.
Allah.
Bayyana ba laifi ba ne ba, amma shaitan zai iya samun gaba, an fahimta, wacce zai iya sanya wa mutum ruɗu, ya sa maka jin kai ko ka ji cewa kayi wani abu, ya sa maka ujubi ko riya, amma yin ta akwai wani abu ne mai kyau.
Na'am. Allah. Gaskiya. Na'am.
Da haka muna fatan al'umma a wannan wata mai albarka za a tsaya a ga cewa wato an kyautata wa waɗanda ba su da shi, kowa ya ga yayi iyayensa domin ya musharaka a cikin wannan alkhairi. Wata garabasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi, Allah zai ba shi ladan wannan mai azumin da ya ciyar ba tare da an tawayi ladan mai azumin ba. To wanda ya ciyar da mutum 1000 fa, wannan hadisin yana nuna cewa yana da ladan mai wato azumi 1001. Da nasa ba 1001 kenan. Wanda ya ciyar da mutum 100 yana da ladan azumin mutum 101 har da kansa. Wanda ya ciyar da mutum miliyan yana da ladan azumi miliyan 1. To kun ga wannan shine zahaba ahlud duthuri bil ujur. Zahaba ahlud duthuri bil ujuri. Amma mu ma muna da irin samun gudunmawar da za mu iya bayarwa ta tasbihi da tahmid da takbir da tahlili. An fahimta ai. Idan wani ya cika account ɗinsa da wato abin da yake na kyauta da ciyarwa da duk abin da dukiya ce za ta yi, to mu mu cika account ɗinmu da hailala da salatin annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka muna fata Allah ya tada mu duniya da lahira, Allah kuma ya karɓi ibadan mu.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a mana addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah akwai sanarwa kamar haka.
Bayan sallar tarawih ya ce insha Allah ya samu lokaci bayan lasar zuwa ƙarfe 6 a gabatar insha Allah a samu ko kuma.